To a jihar Neja da ke Najeriya an kawo ƙarshen aikin ceton da aka gudanar don ceto mutanen da suka nutse sakamakon hatsarin kwale-kwale a yankin Borgu da ke jihar Niger. Lamarin dai da ya faru ranar Talata ya janyo mutuwar kimanin mutane 32. Abdullahi Baba Ara shine shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Niger, ya kuma mun ƙarin bayani kan yadda aka karkara aikin ceton.
Kusan dai duk wanda ake tunani yana cikin wannan al'amari an riga an gama aikin ceto a wurin. An ma yi jana'iza na mutanen da suka zan babu. Mutanen kuma da aka ceto kuma su ma an garzaya da su asibiti, an ba su kulawa, yawanci duk an sallame su.
Kamar mutane nawa ne aka tabbatar da mutuwarsu?
Bayani na ƙarshe dai da aka tantance zuwa jiya da daddare, mutane akalla 32 ne suka zama babu, 50 an ceto su.
Yanzu idan na fahimce ka, babu yiwuwar a ƙara ceto wani da rai kenan, tunda kana magana cewa kun kammala aikin ceton?
Eh to, ka san shi al'amari na Allah, ba mu hidda tsammanin cewa a ƙara tsamo wasu mutane. Saboda in ka duba ainihin namba ɗin, an ceto mutane 50 da ransu, 32 aka tabbatar da cewa kwanan ya ƙare. Kaga akwai sauran gibi kenan.
Na mutane nawa?
Muna kyautata cewa saura mutum takwas da ya rage inda ba san da suke ba. Kuma na san ba za a yi ƙasa da gwiwa ba wurin aikin ceto, insha Allah.
To kamar zuwa yanzu kun tantance abin da ya haifar da kifewar shi wannan kwale-kwale?
Eh, mun tantance. Bayanai na samu daga ma'aikatanmu da ke can Bargu sun ba da tabbacin cewa wannan jirgin nan ya ɗauki kaya da mutane ya wuce da kimanin abin da ya kamata ya ɗauka, wato ma'ana overloading.
Wato ya yi lodin wuce kima.
Ya yi lodin wuce kima. Bayan haka na kuma da ya fara tafiya ya taso yana kan tafiya a cikin ruwan ya bugi kututture da ke cikin ruwa na ice. Shi ne musabbabin wannan kifewan jirgin nan.
Amma ba wani tsari dama da aka yi na tabbatar da cewa jiragen ruwan nan ba sa yi lodin wuce kima, tun da al'amarin nan ba wai wannan ne karan farko da ya taɓa faruwa ba?
Akwai doka, kasan al'amari na ɗan adam, al'amarin na ɗan adam. Kuma ina ganin a lokacin nan water marshal, watan ainihin
jami'an kula da zirga-zirgar jiragen ruwa.
Jiragen ruwa, yes. Ina ganin kan ba sa kusa da because tun taron ƙara ma juna sani da aka yi lokacin da shi minista na harkar zirga-zirga na ruwa ya zo Niger State, ya zo jihar Niger, an sha alwashi cewa su za su dinga sa ido a kowane jirgi, duk kowane mashigi da 'yan jirgi an mashi lodi zai tashi, za su tabbatar da cewa sun checking ɗin shi, sun duba in komai ya daidai sannan su kama hanya. To ina kyautata san cewa a wannan lokacin wayannan hukuma ba su zo ba.
Jirgin ruwan nan na zamani ne ko dai irin na katakon nan ne?
Na katako ne, labai.
Abdullahi Baba Ara kenan, shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.